Wannan azaba.
دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير.
A lokacin nan za a ce musu zalikum al'azabul ladzi antum fihi, wannan azabar da ku kuke cike, bi annahu abin da yasa aka yi ta a nan. Idza du'iya Allahu wahdahu ala a duniya da kuna can in an ce muku Allah ɗaya ne kafartum sai ku kahurta bi tauhidihi, wa in yushrak bihi, amma an tara bautar Allah da wani abu aka ce tsahi, to minu sai ku yarda da ku yi imani da tsahin ku ki imani da Allah. Fal hukumu hukumci cikin yin azaba lillahi ali na Allah ne maɗaukaki bisa halitta, al-kabir mai girma, shi zai ce ayi ko a bari, babu wani mai hukunci yau.
هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب.
Allah ya ce huwa allazi shine Allahn da yurikum ayatihi ke nuna muku dalilan tauhidi, wa yunzilu lakum minas sama'i rizqan mai sabko muku ruwa daga sama, wa ma yatazakkaru ba kowa ke gargaduwa ba illa man yunibu sai wanda ke komawa daga shirka ya ba Allah ya tauhidi.
فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Allah ya ce fadu'ullaha ku bauta wa Allah mukhlisina lahu dina kuna masu tsarkake addini ga Allah daga shirka, walau karihal kafirun ko da kahurai sun ki ikilasikum minhu yin ku dan Allah, ko kahurai ba su so ayi dan Allah ku dai ku yi.
رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق يوم هم بارزون.
Allah rafi'ud darajati mai ɗaukakar daraja, Allahu azimu sifat, Allah mai girman siffa, rafi'u darajatil mu'minina fil janna, Allah mai ɗauka darajojin mu'minai a aljanna, zul arshi ma abucin gadon sarauta, kalikuhu mai halitta shi, yulqir ruha Allah ke zawa da wahayi min amrihi daga faɗarsa alaman ya sha'u min ibadihi ga wanda ya so daga annabawa daga bayi li yunzira dan wanda aka wa wahayin ya ba da tsoro ya matalaki ga ranar haɗuwa ita ce ranar tashin alkiyama. Yau mahum ranar da su talikai barazuna za su huto daga kaburbura.
لا يخفي على الله منهم شيء لمن الملك اليوم.
Allah ya ce la ya kafa alallahi bayyafa kuwa ga Allah minhum daga talikai shay'un wani abu. Allah zai ce liman mulkul yawm, a yau wake da iko a wannan rana, wa yajibu nafsahu bi nafsihi, Allah zai amsawa kanshi. Yace
لله الواحد القهار.
Allah ya ce lillahi alwahidi iko na Allah ne makaɗaici alkahar mai tilastawa da kalki ga halitta mai buwaya.
اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب.
Allah ya ce al yawma yau tujza za a sakauta wa kullu nafsin kowace rai bima kasabar da abin da ta aikata, la zulma al yawm. Allah ya ce yau babu zalunci, wanda ya aikata zunihi shi zai gani, mai aikin lada ya gani. Inna la sari'ul hisab, Allah mai gaugawar hisabi, yuhasiba jami'al karki zai yi hisabi ga dukkan halitta fi kadar na sufa naharin ga gwargwadon rabin wuni min ayyamid duniya daga wununuwan duniya, li hadisin bi zalika hadisi ya huɗu wannan.
وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
Allah ya ce wa anzurhum annabi ka musu gargaɗi yawmal lazifa ranar kusata. Allah ya ce ita ce alkiyama. Izil qulub ranar da zukata tartafa'u za ta ɗago daga mazamni kaufan dan tsoro ladal hanajiri ta zo ga karan karma. Kazumi na mutane sun cika da bakin ciki. Allah ya ce ma da zalimi na min hamimin a ranar mushrikai ba su wani masoyi wala shafi'in ba su da wani mai ceto ya da'u da za a yi ceto a karɓi ceto. Ya alamu ka'inatul la'ayun Allah da ya san satar dubi wa ma tukufi sudur da abin da zuciya ta ɓoye kaga za a mishi ha'inci ta ina.
والله يقضي بالحق والذين تدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير.
Wallahu ya qaribu da haqqi Allah ke hukunci da gaskiya walazina yad'una wanda duk mutane ke wa bauta min dunihi in ba Allah ba ne la yaqduna bi shay'in ba su hukuncin komi fa kaifa yakununa shuraka lillah talaka kuma za su zamanto abokan tarayya ga Allah. Inna Allah huwa samiu Allah mai ji ga faɗarsu albasiru mai gani bi af'alihim da ayyukansu.
أولم يسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق.
Allah ya ce a walam yasiru fil arab shin kahurai ba su tahiya ba cikin ƙasa fa yanzuru su dubi kaifa kaka kana ya zamanto aqibatul ladzina kanu Ƙarshen waɗanda suka zamanto min qablihim daga gabaninsu. Allah ya ce kanu sun zamanto humu ashaddu minhum, su ne mafiya tsananin kuwatan ƙarhi minhum daga su, wa asarin da gurabu fil arri cikin ƙasa, min masani'a daga gurin aiki, wa kusura da katangin gine-gine, wa akazahumullah, Allah ya kama su ya hallaka bi zunubihim da zanufansu na ƙaryata annabawa, wa ma kana lahum min Allah, bas bai kasance gare su ba daga azabar Allah min waƙin daga wani mai ijewa.
ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب.
Allah ya ce zalika wannan bi annahum dan su kanat ta kasance rusuluhum ma'aikansu tatihim suna zo musu bil bayyinati da mu'jizu a hili kamar hurin hannu da sanda. Allah ya ce fa kafaru suka kafurta, fa akazahumullah, Allah ya kama su da azaba, innahu qawiyyun, Allah mai ƙarfin mulki, shadidul iqab, mai tsananin uquba ga wanda ya saba mishi.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين.
Allah ya ce wa laqad haqiqan arsalna Musa, mun aiko Annabi Musa bi ayatina da ayoyinmu guda tara wa sultanin da hujja mubinin wadda take mabayyaniya.
إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب.
Allah ya ce ila fir'auna, mun aika shi gurin fir'auna shugaban kibdawa, wa Hamana da Hamana wazirin shi, wa Karuna da Karuna wanda yake banu Isra'ila ne wanda ya kahurta dan ya wadata. Allah ya ce faqalu sai suka ce wa Musa sahirun dan dabo ne kazzab.
فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال.
Allah ya ce falamma ja'ahum lokacin da Annabi Musa ya zo musu bil haqqi da gaskiya min inda na daga mu, qalu sai suka ce uqtulu ku kashe abna allazina amanu diyan wanda sun ba da gaskiya ma ahu tare da Annabi Musa su ne banu Isra'ila. Suka ce wastahayun sa'ahum ku bar ƴaƴansu mata da ku bar kuma matansu na arme. Wa ma kaidul kafirina, Allah ya ce makarin kahurai bai zamanto ba cikin kashe jirajirai da suke yi. Allah ya ce illa fi dalalan sai cikin halaka.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدعو ربه إني أخاف أن يبدل دينكم وأن يظهر في الأرض الفساد. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Allah ya ce wa kala fir'aunu, sai fir'aunu ya ce wa kibdawa zaruni ku bar ni a katulu Musa in kashe Musa nan li'annahum dan su mutanen garin Kano sun kasance kufuna suna hana shi an katalihi kada a kashe shi, suna ga ya zama kamar ɗadan a nan ya girma. Sai mu fir'auna ya ce wa da rabbahu, ya ce ya kirayi Allah man liyamna ahu minni ya hana ni in kashe shi in gani. Ya ce inni akafu tsoro nake Musan nan an yi baddala dinakum kar ya masanya muku addini min ibadati kum iyaya daga bautar da kuke mun fatattabi'unahu ku bi shi ku bari. Wa an yi zahira fil ardi fasada, ya ce tsoro nake kar Musan nan ya bayyana ƙasa banna a cikin ƙasar nan. Wa qala Musa, sai Musa ya faɗi li qaumihi ga mutanen shi, wa qad sami'a ya ji zalika lokacin da Fir'auna ya ce kashe shi zai yi. Sai Musa ya ce inni ustu bi rabbi, ni na nemi tsari da Ubangiji na wa rabbikum ubangijin ku min kulli mutakabbirin daga dukkan wani mai girman kai mai da'awar uluhiyya ta ƙarya, la yu'minu bi yawmil hisab, wanda bai ba da gaskiya da ranar sakamako.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصيبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
A lokacin da Misra ta kai ta kawo da al'amuran Musa da Fir'auna an rasa inda za a yi a zamna lahiya. Akwai wani mutum da ya ba da gaskiya da Annabi Musa ɗan ɗan amman Fir'auna ne, amma kuma ya ɓoye imani. Shine Allah ya ce wa qala rajulan, sai wani mutum ya faɗi muminin mai imani mina da Fir'auna daga mutanen Fir'auna ya katumi imanahu, amma rihe bai kwan gaskiyar shi yake bai nuna ba ya ba da gaskiya da Musa. Sai ya ce a taqatuluna rajulan, yanzu sai ku kashe mutum an ya kula rabbi Allah, dan ya ce Allah ne Ubangiji na kawai. Ya ce wa ja'akum bil bayyinati, gashi ko ya zo muku da mu'jiza a hili, ga horin hannu, ga sanda, ga abin da kuka gani na sauran ayoyi guda shidda min rabbikum daga Ubangijinku. Yace in yaku kaziban, in abin da ya faɗi din ƙarya ne fa alaihi kazibuhu, ay cutar ƙarya kan shi kenan a bar shi. Wa in yaku sadiqan, in ku gaskiya ce, yusibkum zai same ku ba'al allazi idukum, shashin abin da yake muku alkawali na azaba ajilan da gaugawa. Inna Allaha, ku tabbata fa Allah la yahdi man huwa musrifun, bai ya shirya dukkan wani mai tsahi kazzabun mai wa Allah ƙarya. Saboda haka a sa ido a ga mai gaskiya da ku da shi.
يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا. قال فرعون ما أريكم إلا ما أهديكم إلا سبيل الرشاد.
A lokacin nan mai rihin imanin ya ce, ya qaumi, ko mutane na, lakumul mulkul yawma, na gare ku sarauta a yau, zahirina, kuke da rinjaye, fil ardi, cikin ƙasar Misra. Ya ce fa manyan surna min ba'asillah, to wa zai tsayar da mu daga azabar Allah in qataltumu awliya'ahu, in kun kashe masoyan Allah? In ja ana, ya ce in azabar ta zo, ai la nasira lana, ban mu da mataimaki. Kala fir'auna, sai fir'auna ya ce ma araikum, ban nuna muku ba a kashe Musan nan, illa ma ara, sai abin da na gani shine yahi alaikum gare ku, illa ma ashiru bihi ala nafsi wa huwa qatl Musa. Yace wa ma adaikum illa sabilir rashad, ban shirye da ku ba sai hanyar shirye wadda take daidai. In an kashe Musa sai kan mutane ya haɗu ni, in ji fir'auna ya ce haka na ga yahi.
وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب، مثل أحزاب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم، وما الله يريد ظلما للعباد.
Allah ya ce wa qala allazi amana, wannan da ya ba da gaskiya da Musa ya rihe imani ya ce ya qaumu, ko mutane na kibdawa, inni ya akafu, nu tsoro nake, alaikum gare ku, misali yawmin lahaza, kamar ya rana ta taron na Larabawa. Allah ya ce misala da abi qaumin Nuhin, kamar al'adar mutanen Nuhu sun karyata Nuhu an halaka su. Ya ce wa adan, adawa sun karyata Salihu, wa samuda, samudawa sun karyata Hudu, wallazina min ba'dihim, da wanda ke bayan su na annabawa duka an karyata su, an hallaka masu karyata su. Haka nake tsoro ta same ku. Wa mallahu yuridu zulman, Allah bai rihin zalunci lil ibadi ga bayi, saboda haka bai yayin azaba sai ya aiko ma'aika. To ga Musa, ku saurara fa.
ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد.
Ya ce musu wa ya kanmu, ko mutane na, iniya akafu alaikum, ni ina tsoro gare ku, yawmat tanadi, ranar kiran juna, ranar tashin alkiyama, ranar da za a riƙa kiran yan aljanna ana kiran yan wuta, a ce wani tahi wuta, an kira wani a ce tahi aljanna.
يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد.
Ya ce yawma tuwalluna, ina tsoron gare ku ranar da kuke juyawa, mudubiri na kun ba da baya, an mawqifin hisabi, daga gurin tsayuwar hisabi, ilan nar, zuwa wuta, ita nake tsoro. Malakum bakkuda min asimin, wani mai kiwo, min Allah, daga azaba ta Allah. Yace wa man yuridillahu, ko da ma dai wanda Allah ya kaddafa, malahu min hadin, bashi da mai shirye da shi.
ويا قوم إني أخاف عليكم يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد.
ولقد جاءكم يوسف من قبل. Na'am.
ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا. كذلك يضل الله من أسرف مرتاب.
A lokacin nan sai mai imani ya ce musu walaqad ja'akum Yusufu, haqiqan ya ce Yusufu ya zo muku, min qabla, tun gabanin Musa bai zo ba. A lokacin nan tsakanin aiken Musa da aiken Yusufu shekara 400 ne. Ya ce Yusufu ya zo muku bil bayyinati, da mu'jizu a hili, fama ziltum, baku gushe ba, fi shakkin, cikin kokonto, min ma ja'akum, daga abin da Yusuf ya zo muku can da farko, bihi, da shi, hatta idza halaka, lokacin da kuka gani Yusuf ya mutu, qultum, sai kuka faɗi, min gairi burhanin, ba wata hujja, sai kuka ce lan ya ba asallahu, Allah bai ya aiko rasulan, wani ma'aiki, min ba'dihi, bayan Yusufu. Falan tazalu, ba ku gushe ba, kafiri na bi Yusuf, kun kahurta da Yusuf, wa gairihi, da wani shi daga annabawa. Allah ya ce kazalika, haka nan, yurilillahu, Allah ke badda wala man huwa musrifun, wanda yake duk mai banna ne, murtabun, mai shakka.
الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار.
Allah ya ce allazaina yujadiluna, wanda suke yin gardama, fi ayatin lahi, cikin ayoyin Allah, bi gaira sultanin, ba tare da wata hujja ba, atahum, da ta zo musu. Allah ya ce kabura makatan, girman ukuba ne, inda Allah, gurin Allah, wa inda allazina amanu, da gurin wanda suka ba da gaskiya. Allah ya ce kazalika, haka nan, yadba'ullahu, Allah ke rihewa da bata, ala kulli qalbin, bisa dukkan zuciya, mutakabbirin, mai girman kai, jabbarun, mai saurin kai.
وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا.
Allah ya ce wa qala fir'auna, sai fir'auna ya ce ya Hamana ibn li Sarhan, ya kai Hamana, gina mini soro aliyan mai tsawo, la'alliya attali'u, ko na aleka Allah asbaba, in ga hanyoyi, asbabu samawati, hanyoyin sammai. Yace fa attali'u, in leka, ila ilahi Musa, zuwa ga ubangijin Musa, wa inni la azunnuhu, ya ce ni ina zantan tabbatar Musa ɗin nan kaziba.
وما كيد فرعون إلا في تباب.
Allah ya ce wa kazalika haka nan zuyina da fir'auna, an ƙawata wa fir'auna su amalihi mummunan aikin shi, wasu da anin sabil, an hana shi ba hanya. Wa ma kai da fir'auna, Allah ya ce makarin fir'auna bai zaman ba illa fi tababin, sai cikin asara.
وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار.
Allah ya ce wa qala allazi amana, wanda ya ba da gaskiya sai ya ce ya kaumi, ku mutane na, ittabi'uni, ku bi ni, ahadikum, in shirye da ku sabilar rashada, hanyar shirye. Ya kaumi, ku mutane na, ina ma hadhihi hayatu dunya, wannan rayuwa ta duniya, mata'u, abu ne na dan ahwani, a ji daɗi da shi kaɗan ya kare. Yace wa innal akira, lahira, hiya darul qarar, ita ce gidan dawama.
من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب.
Allah ya ce man amila sayyi'a, wanda ya aikata mugun aiki, fala yujza, ba za a sako ta mishi ba, illa mislaha, sai kamar yadda ya aikata. Wa man amila salihan, wanda ya aikata aiki managarci, min zakarin na wunsa, daga namiji ko mace, ho mu'minin, iya mai ba da gaskiya. Allah ya ce fa ulaika, wannan masu imani, yadkhuluna aljannata, su ke shiga aljanna, yurzaquna fiha, ana arzuta su cikin aljanna, bi gairi hisabin, ba tare da lissahi ba, rizqan wasi'an, arziki mai lauci, bila taba, ba wahala ba.
الله عليه وسلم.
Yace annabi mai tsira da amincin Allah ya ce,
علامة أهل الجنة سبعة: أن يكون وجهه مليحا،
ya ce alamar yan aljanna, ya ce bakwai ce. An kusa kare. Yace Allah za ta zamanto mai huska ce, mai kyau ce. An kare.
ولسانه ذاكرا،
Yace harshen dan aljanna mai yawan ambatan Allah ne.
وقلبه خاشعا،
Yace zuciyar dan aljanna mai kaskantar da kai ce.
ويده سخية،
Yace hannun dan aljanna mai kyauta ce.
وصلاته كثيرة،
Yace sallar dan aljanna yawa gare ta.
وصومه كاملا،
Azumin dan aljanna kuma cikakke ne.
ويسلم على كل مسلم.
In ya game da mutum sai ya ce mishi assalamu alaikum.
وعلامة أهل النار سبعة: أن يكون وجهه عبوسا،
Yace alamar dan wuta bakwai ce. Zaka ga fuskar shi a ɗarme,
ولسانه فاسدا،
harshen shi fasiki ne, daga zage-zage sai faɗin magana ga mutanen kirki.
وقلبه قاسيا
Zuciyar shi kuma busassa ce, batta da tausayi, batta da kunya.
قاسيا، وصلاته قليلة،
Ya ce sallar shi kuma ‘yar kaɗan ce, azumin shi tauyayye ne, hannun shi kuma marwaciya ce.
وصومه ناقصا، ويده بخيلة، ولا يسلم على كل مسلم.
Bayyawa kowane musulmi sallama sai ya zaɓa.
وروي عن رسول الله
Ya ce an yi ruwaya ga ma'aiki mai tsira da amincin Allah, annabi ya ce,
أنه قال: لا يأتي زمان على أمتي
ya ce zamani zai zo ga al'ummata suna son abu shidda, sun mance abu shidda, suna son dukiya, sun mance hisabi, suna son duniya, suna mance lahira, suna son soraye masu kyau, sun mance kaburbura, suna son zunubai, sun mance tuba, suna son wadata, suna mance talauci, suna son rayuwa, suna mance mutuwa.
يحبون الستة وينسون الستة، يحبون المال وينسون الحساب، ويحبون الدنيا وينسون الآخرة، ويحبون القصور وينسون القبور، ويحبون الذنوب وينسون التوبة، ويحبون الغنى وينسون الفقر، ويحبون الحياة وينسون الموت. قال النبي صلى الله عليه وسلم:
Annabi mai tsira da amincin Allah ya ce,
العلماء بين أمتي
ya ce malamai tsakanin al'ummata kamar manda ne cikin abinci.
كالملح في الطعام، ولا يسرف الطعام إلا ما الملح، وكذلك لا يسرف أمتي
Abinci bai ya kyau sai an sa manda. Hakanan al'ummar annabi batta inganci sai da malumma.
إلا مع العلماء. قال صلى الله عليه وسلم:
Annabi mai tsira da amincin Allah sai ya ce,
إذا كان يوم القيامة
in ranar alkiyama ta kasance, za a zo da mutuwa a bisa surar rago,
يؤتى بالموت على صورة كبش، فيوقف بين الجنة والنار،
za a tsaida ta tsakanin aljanna da wuta.
فيقول الله: يا أهل الجنة ويا أهل النار، أتعرفون هذا؟
Allah sai ya ce, ya ku ‘yan aljanna, ya ku ‘yan wuta, kun san ko menene wannan?
فينظرون إليه فيعرفونه،
A lokacin nan za su kalle ta, za su sani su ce ai mutuwa ce.
فيقولون: نعم،
Sai su ce eh, mun santa, wannan mutuwa ce.
هذا الموت. فيذبح بين الجنة والنار،
Za a yanka ta tsakanin wuta da aljanna.
ثم ينادي منادي: يا أهل الجنة، خلودا فلا موت عليكم أبدا،
Sai mai kira ya kira, ya ku ‘yan aljanna, dawwama babu mutuwa gare ku har abada.
ويا أهل النار، خلودا فلا موت عليكم.
A ce ku ‘yan wuta, dawwama ce gare ku, babu mutuwa akan ku har abada. Me kace? Ya ce an amso ga ɗan Abbas, an amso ga annabi mai tsiran Allah da aminci. Annabi ya ce,
إذا كان أول يوم من رمضان
in ya zama to farkon wuni daga azumi, ya ce wata iska za ta motsa daga ƙarƙashin al'arshi,
نفخة تحت الأرض، يقال لها المسيرة،
ana ce mata masira,
وتتحرك أوراق الأشجار،
za ta motsa ganyen itatuwan aljanna.
فيسمع من ذلك الصوت،
Ya ce a lokacin nan
فيسمع من ذلك الصوت،
wata ta sai aji.
لم يسمع إلى مكان.
Ya ce wannan motsawar ganyen itatuwan aljanna masu ji ba su ji ba wani abin da ya hita daɗin murya.
تنظر حور العين
‘Yan matan aljanna sai su duba ga wannan, sai su ce
إلى ذلك فيقولن: اللهم اجعل لنا في هذه الشهر
Allah, su ce Allah ka sa mana daga cikin wannan watan daga bayinka, ka bani ka mana maza.
أزواجا. وما من عبد صام رمضان إلا زوجه الله تعالى زوجة من
Ba wani bawa da ya azamci Ramadana sai Allah ya mishi arme mace ɗaya daga cikin wannan ‘yan matan na aljanna. Eh?
خيمة، كما قال الله تعالى في كلامه القديم:
A cikin haima. Yadda Allah Maɗaukaki ya ce a cikin zancen shi daɗaɗɗe,
حور مقصورات في،
ya ce ‘yan mata ne tsararru a cikin hema.
وعلى كل براء
A bisa kowace budurwa ɗaya ta aljanna
منهن 70 حلة
daga cikinsu akwai ta tufa 70.
ليست على لون واحد.
Ya ce kowace riga kuma ba launinta ba ɗaya da ɗaya.
ولكل امرأة سرير من ياقوت حمراء منصوب بالدار.
Na ga kowace mace tana da gado na yaƙutu ja, an saƙa shi bidurri da lu'ulu'u.
وعلى كل سرير 70 فراشا و70 مائدة
A bisa kowane gado akwai shimfiɗa 70 da madurguji 70
من ألوان الطعام.
daga laununuka na abinci.
هذا لمن صام رمضان
Wannan duk sakamako ne ga wanda suka azumci Ramadana.
سواء سواء.
Daidai.
من عمل من الحسنات.
Wanda ya aikata aikin lada,
فينبغي للمؤمن أن يحترم شهر رمضان
wa ya kamata ga mai imani ya girmama wannan watan na Ramadana,
ويحترز من المنكرات
ya kiyaye daga aikin asha,
ويستجيب بالطاعة من الصلاة والتسبيح والتذكير وتلاوة القرآن.
ya kula da aikin bin Allah daga sallah da tasabihi da ambatan Allah da tilawar Alƙur'ani.
قال الله تعالى لموسى عليه السلام:
Allah Maɗaukaki ya ce ga Annabi Musa, Allah yarda da shi,
إني أعطيت أمة محمد
ya ce ni na baiwa al'ummar Annabi Muhammadu
نورين كي لا يرضهم ظلمتان.
haske biyu, ya ce don kar duhu biyu ya cuce su.
فقال موسى: ما النوران؟
Sai Musa ya ce, menene hasken biyu da aka bai al'ummar Annabi Muhammadu?
قال الله تعالى: نور رمضان ونور القرآن.
Allah Maɗaukaki ya ce wa Musa, hasken Ramadana da hasken Alƙur'ani.
قال موسى: وما ظلمتان يا ربي؟
Sai Musa ya ce, eh?
وما ظلمتان يا ربي؟
Ya ce na san hasken biyu, kuma menene duhun biyu ya Allah?
قال الله تعالى: ظلمة القبر وظلمة يوم القيامة.
Allah ya ce wa Musa, duhun kabari da duhun ranar alkiyama.
الحمد لله.
Alhamdulillah. Waito
النبي صلى الله عليه وسلم
anin nabi ko annan nabiya, to cewa annabi ya ce
أنه قال: إن الله
lalle Allah Maɗaukaki malakan ya halicci mala'ika a tsaye ƙarƙashin al'arshi.
خلق ملكا قائما تحت العرش 40,000.
Mi iya da 40,000 ƙaho
قرنا من قرن قرن إلى قرن
ha? Tsakanin wani ƙahon da wani
مسيرة ألف
tafiyar shekara 1000 ne.
وعلى كل قرن 40,000.
Ya ce tsakanin kowane ƙaho kuma safu 40,000 ne daga mala'iku
وفي وجه الشمس
a bisa fuskar rana.
وعلى قاف القمر
Eh?
وعلى قاف القمر
Yau a goshin shi rana, a ƙeye shi wata,
وعلى صدره الكواكب.
a bisa ƙirjin shi tamrari.
فإذا كان يوم الجمعة
In ranar Juma'a ta kasance, sai su yi sujada ga Allah.
يسجدوا لله ويقول في سجوده: اللهم اغفر لمن صلي صلاة الجمعة.
Sai ya ce a cikin sujadar shi, Allahumma aghfir liman salla salatar Juma'a. Sai ya ce Allah ka yi gafara ga wanda ya sallaci sallar Juma'a daga al'ummar Annabi Muhammadu.
يقول الله تعالى: يا ملائكة
Sai Allah Maɗaukaki ya ce, ko mala'ikuna, ku shaida.
أني قد غفرت لمن صلي صلاة الجمعة.
Ya ce na yi gafara ga wanda ya sallaci sallar Juma'a. Alhamdulillah.
Alaihi salatu wassalam.
Ya ce mai tsiran Allah da aminci ya ce,
Igtani hamsan qabla hamsin.
Annabi ya ce ka ci ribar abu biyar kan biyar ya same ka.
Shababaka qabla haramika.
Ya ce ka ci ribar yarinta kan tsufa ya zo, ka ba Allah, ka nemi ilimi, ka yi ibada.
Wa ginaka qabla fakarika.
Ya ce ka ci ribar arziki kan talauci ya zo, ka yi zumunci, ka yi sadaka, ka gina masallaci kamar makaranta da sauransu.
Wa firagaka qabla shagalika.
Ya ce ka yi ci ribar zaman ka ba aiki kan aiki ya same ka.
Wa sihhataka qabla saqamika.
Ya ce ka yi ƙoƙari ka ci ribar lahiya kan cuta ta zo.
Wa hayataka qabla mautika.
Ya ce ka ci ribar rayuwa kan mutuwa.
Li'anna al-insana yaqdiru ala al-a'mali fi hali shababihi
Dan shi mutum yana iyawa ya yi aiki masu wahala iya yaro
ma la yaqdiru fi hali hiramihi.
a lokacin da in ya tsoho bai iyawa.
فينبغي أن يجتهد في هذه الخمسة.
Ya kamata mutum ya yi ƙoƙari a halin nan biyar.
ويغتنم أيام الصحة.
Ya samu ribar kwanukan lahiya.
ووقت الفراغ.
Da lokacin da bashi aiki.
ما دام حيا.
Matuƙar iya da rai.
فمن اشتاق إلى الله تعالى.
Ya ce wanda ya yi bege ga Allah yana neman rahama.
سار إلى الخيرات.
Sai ya koma ga alheri.
ومن خاف من النار.
Wanda ya ji tsoron wuta.
نهى نفسه عن الشهوات.
Sai ya hana kanshi sahawa da saƙo.
وقالت عائشة رضي الله عنها.
Aisha ta faɗi, Allah yarda da ita.
لم يمتلئ جوف النبي صلى الله عليه وسلم شبعا قط.
Ta ce cikin annabi bai taɓa ba cika da ƙoshi tun da ake.
ولم يبث شكوى إلى أحد.
Kuma annabi bai taɓa ba kai ƙara ya ce yau yunwa nake ji ga wani.
وكانت الفاقة أحب إليه من الغنى.
Annabi ya yi son talauci daga wadata.
وإنه كان ليزل جائعا.
Wani wuri yakan wuni da yunwa.
يلتوي طول ليلته.
Yana murƙina, ya ce yana juyawa a tsawon dare don yunwa.
فلا يمنعه صيام يومه.
Ya ce rannan kuma sai ya wuni da azumi.
ولو شاء سأل ربه جميع الكنوز.
Da ya so sai ya roƙi Allah dukkan taskar dukiya ta duniya da ƙasa a nuna mishi.
نعم. ولقد كنت أبكي له رحمة مما أرى به.
Yadda ce ni kaina kuka nake mishi dan tausayi ga abin da nake ga iya wahala da shi na yunwa.
وأمسح بيدي على بدنه.
Ta ce ina shafa hannuna a cikin shi.
مما به من الجوع.
Dan abin da yake cikin cikin na yunwa.
وأقول.
Ina cewa.
نفسي لك الفداء.
Raina na ba da ta fansar ka ma'aiki.
لو تبلغت من الدنيا بما يقوتك.
Ta ce da ka yi guzuri daga duniya da abin da zai maka abinci.
فيقول: يا عائشة.
Ya ce ke Aisha.
ما لي وللدنيا إخواني من أولي العزم.
Ya ce ni bar ni da duniya da ni da ‘yan uwana masu himma ta kirki.
صبروا على ما هو أشد من هذا.
Ya ce annabawa ‘yan uwana sun yi haƙuri ga abin da ya yi wannan tsanani.
فمضوا على حالهم.
Ya ce haka kuma suka tafi suka bar duniya.
فقدموا على ربهم.
Sun je gurin Ubangiji.
فأكرم مآبهم.
Allah ya girmama makomarsu.
وأجزل ثوابهم.
Ya kaurara ladarsu.
فأوجدني أستحيي.
Ya ce ina tsoron ina jin kumya, ina so in samu kaina ina jin kumya.
نعم. أستحيي إن توقرت في معيشتي أن يقصر بي غدا.
Ya ce ina tsoro in na ɗau kaya daga rayuwata a takaita da ni gobe kiyama.
وكان أبو بكر رضي الله عنه.
Ya kasance Abubakar, Allah yarda da shi.
أنفق في سبيل الله 40,000 دينارا في السر.
Ya ciyas da dinare 40,000 sadaka a ɓoye ba a sani ba.
و40,000 دينار في علانية.
Ya yi sadakar aduna dinare 40,000 kuma kowa iya gani.
حتى لم يبق له شيء.
Har sai da kayan shi gaba ɗaya suka ƙare.
وأنه لم يخرج من داره 3 أيام.
Ya taɓa zama cikin gida kwana 3 bai fito ba.
لما لم يجد ما يستر به عورته.
Saboda bai samu ba rigar da za ya sa.
ولم يخضر إلى النبي عليه الصلاة والسلام.
Bai zo ba gurin manzon Allah saboda ba tufafi.
فحضر عليه صلى الله عليه وسلم إلى بيوت نسائه.
Sai annabi ya tardo shi gurin gidan matan shi.
نعم. وسأله.
Ya tambaya su.
فأخبره بحاله.
Ya ba shi labari rishin tuha ya hana ya huta.
وذهب النبي صلى الله عليه وسلم إلى بابه.
Annabi ya tafi ƙofar shi.
وفتش فلم يجد شيئا زائدا على هوائجهن.
Annabi ya nemi wani abu bai samu ba wani abin da ya karu sama da bukatun gida.
فجاء النبي صلى الله عليه وسلم إلى بيت فاطمة.
Sai annabi ya zo gidan Fatima.
فاغتم لأبي بكر.
Ya yi bakin ciki ga abin da ya samu Abubakar.
وقال: ليس عندنا شيء نؤتيه لأبي بكر.
Ya ce mata gidan nan ban mu da wani abin da za mu bai Abubakar Saddiqu yau.
وكذلك فاطمة اغتمت.
Haka nan ita ma Fatima ta yi bakin ciki.
فخرج عليه الصلاة والسلام من عندها حزينا.
Annabi ya fito daga nan wurin ta iya bakin ciki.
وبقيت فاطمة حزينة.
Ita ma Fatima ta tsaya tana bakin ciki.
لما لم تجد شيئا.
Dan bata samu ba abin da za ta ba da a baiwa Abubakar.
وحين زوجها النبي صلى الله عليه وسلم من علي.
Lokacin da annabi ya wa Fatima arme da Sayyidina Ali.
دعا أبا بكر.
Ya yi kiran Abubakar.
وعمر
Da Umar da Usman.
وأسامة.
Da Usamatu.
رضي الله عنهم.
Allah yarda da su.
ليحملوا جهاز فاطمة.
Dan su ɗau kayan kaita su kaita gidanta, su mazaje ne, su za su kaita.
فحملوا داهونة.
Suka ɗauki dutsen niƙa.
وجلدا مدبوغا.
Da fata fara jemamma.
ووسادة.
Da matashin kai.
نعم. حشوها ليف.
Cikin ta kan tsaure ne.
ومسبحة من نوى.
Da tabzi na ɗiyan itatuwa.
وكوزا وقسعة.
Wa kuzan da gurguleti wa kisa da bukuru.
فبكى أبو بكر وقال:
Abubakar ya yi kuka ya ce, Ya manzan Allah.
يا رسول الله. هذا جهاز فاطمة.
Ya ce yanzu wannan ne kayan ɗakin ɗiyar taka Fatsuma?
قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Annabi mai tsira da amincin Allah ya ce kai Abubakar.
هذا كثير لمن كان في الدنيا.
Ya ce wannan ai a kayan duniya masu yawa ne.
فخرجت فاطمة عروسا.
Ya ce Fatsuma ta huto amarya.
على شملة من صوف.
A bisa rigar ta jallabiya doguwa bulakura amma ta gashi.
رقعت في 12 مكانا.
Ya ce an mata ɗinki guri 12.
وكانت تطحن الشعير باليد.
Ya ce da kanta take niƙa sha'ir da hannu.
وتقرأ القرآن باللسان.
Kuma tana tilawar Alkur'ani a baki.
وتفسره بالقلب.
Kuma tana fassara shi a zuciya.
وتحرك المهد بالرجل.
Ya ce kuma tana motsawar abin shimfiɗar jinjiri wanda ake ratayewa a ɗaki da ƙafa don kaɗan ya yi kuka.
وتبكي بالعين.
Kuma tana kuka a ido. Allahu akbar.
والمرأة زماننا تدرك الدف باليد.
Allahu akbar. Ya wadatar akar makalla. To ya wadatar. Awa annabi salati. Eh. Almajiri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهل به الوقد وتنفرج به الكرب وتقرى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد.
إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخرىكم فأصابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله كبير بما تعملون.
Allah ya ce iz yayin da tus'iduna, ai fasararsa tab'aduna kuke nisan da fil ardi a cikin ƙasa, haribina kuna masu gujewa. Da bala'in ya kai bala'i sai ga sahabbai kowa ya juya ya fita da gudu, aka bar annabi shi kadai. Wala tal'una tu'rijuna, ai la tuqimuna ma ahadin, ba ku tsaya tare da kowa, bal kullu wahidin zaibun ala hiddatin, kowane mutum ya rance na kare kullum. Tafiyar kuma da ake wai ba a gudu gaba ɗaya ba, kowa inda ya sa gabansa nan yake guduwa. An fanzama, mai yin gabar yayi gabar, mai yin yamma yayi yamma, mai kudu yayi kudu, na arewa yayi arewa. Wai ba cewa za ka yi wani zo mu gudu tare ba, lamarin ya ɓaci. To shi ne kowa inda ya sa gaba nan ya dosa. Ana cikin haka kuma kakabarai sun kewaye annabi. War rasulu ya dukun, annabi yana cewa ku zo fa gane nan, ku zo fa gane nan. Fi ukurakum, cikin wasu jama'a, min wara'ikum, yaqulu ilayya ibadullah, ilayya ibadullah, bayin Allah ku zo gani, ku zo guri na fa. Shine ya du'ukum kenan, yunadiku. Walam yabqa ma'ahu, ba wanda ya ragu tare da annabi illa izna ahir rajul, mutum 12 ne rak suka tsaya. Wakila wani kaulin samaniya ta ahira rajulan, mutum 18 ne. Wakila wani kaulin lam yabqa ma'ahu illa Dalhatu. Ka an ce ba kowa, Dalhatu bin Ubaidillahi kadai ne tsaya da annabi.
An yasarihi, Dalhatu yana hagun ɗin annabi, wa Jibrilu an yaminihi. Mala'ika Jibril yana daman annabi, Dalhatu bin Ubaidullahi yana hagun ɗin annabi. Amma kowa babu, ya tafi. Su Sayyidina Ali ne, su Sayyidina Abubakar ne, Umar ne, Usman ne, babu. Masiba inda ka san fa sama zai faɗo ma fan yaƙi ya kai yaƙi, haka za ka ji. In sama ya yanko zai faɗo, ya za ka ji? To Allah, duniyar kamar sama ne zai faɗo maka. Tashin hankali akwai irin na yaƙi. Ƙaran takwabin wannan ya fi ci da ƙari, haka za ka ji shi. Sai Dalhatu bin Ubaidillah yana hagun ɗin annabi, Jibril yana daman annabi, su birak a wani ruwaya. Wa jama'a bainal aqwali, amma malamai sun haɗa tsakanin ƙaulolin. Bi anna zalika bi hasabi iktilaf al-awqati, gurgudan sabanin lokacin. Hina hada bihil kufar, yayin da dai kafiran suka kewaye annabin dai ba kowa. Amma wani yanayin wasu suna nan, amma dai lokacin da aka kewaye annabi, suka yi wa annabi ƙawanya, lokacin dai daga Dalhatu sai Jibrilu. Sauran ƙaulanin kuma sauran gurare ko zai iya zama da mutum hudun, su Abubakar, su Umar, su Usman, su Ali. Sauran da jaruman annabi mutum 12 ko suna nan ko 18, to amma dai a hakikanin lokacin dai ba kowa, saboda saɓani yanayin wuraren. Ina fata kun fahimta. Annabi yana kira fa asabakum, lokacin da al'amarin ya fara ka dawo gurin annabi, fa asabakum gami jazakum gama. Kowane sahabin ka gani bakin ciki, malamai me yasa ma muka gudu? A gudu a bar annabin nan ya.